أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka. ‘Yan uwa musulmi, muna yi maku barka da shan ruwa. Yanda muka shigo ibadar Ramadana lafiya, Allah ya sa mu ga bayanta lafiya, Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya gafarta zunubi, Allah ya ba mu ikon kyautatawa bakin gwargwado kuma ya kyautata din. Allah ya sa mu nisanci zunubai ya kuma yafe mana idan gajiyawa da ajizanci na ɗan adam ya samu kusanci zunuban. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya katartar da mu, ya datar da mu da abinda a cikin shi akwai yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A kafin in fara gabatar da wannan tukwici namu, wanda shine na 47 da 48 ina zato, ina so in yi wace sanarwa gajeruwa. Alhamdulillahi, mun shigo watan azumi, wanda kuma wannan wata na azumi a wata ne wanda akwai uzurori da yawa a cikin shi. Sannan kuma yanzu mu a nan inda muke yanzu, muna da bambancin agogo da ƙasashenmu na Najeriya da Ghana. Misali, wannan time ɗin da muke yanzu, wanda ina ganin a Najeriya zai zama ƙarfe 10 ne, a ƙarfe 11 ne da kamar minti 20 da wani abu yanzu na dare, mu a nan muna ƙarfe 10. Kuma baya ga haka, sallar isha'i kanta a nan muna yin ta wajen ƙarfe 9 ne da minti 45 kwatancin haka. So lokutan da za mu yi sallar isha'i, mukan yi samu mu yi sallar tarawihi bayan nan, wanda sallar tarawihi yakan ɗauke mu kusan awa 1 takariban. So zai zama lokutan sallah da sallar isha'i da tarawihi zai ɗauke mu, ba za mu kammala ba sai kusan ƙarfe 11 agogon Najeriya, wanda mu a nan zai kai mu wato a ƙarfe 9 da wani abu agogon Najeriya nake magana, 10 saura kwata agogon Najeriya, mu 9 saura kwata agogon mu nan da agogon Ghana. To lokacin da za mu gama sallar tarawihi ya kusace mu mu kai ƙarfe 10 da muke fara karatu, wanda shine 11 a Najeriya. So saboda haka ya sanya kamar kuma yadda na lura yau malam ya sake matse lokacin karatun. So zai zama lokutan da yake karatun dole zan yanke sai na tafi na je na yi sallar tarawihi. Kuma kafin in dawo in saurari karatun shi in samu abin da zan faɗa, lokaci kuma dare ya tafi sosai, zai kai wajen ƙarfe 12 ko fiye da haka. So za mu takura lokutan mutane. So da haka na yanke shawara, insha Allahu daga wannan rana zai zama za mu canza lokaci. Wato za mu canza lokaci. Idan malam ya yi karatun shi da daddare, lokacin da yake karatun shi mu kuma muna can gurin tarawihi. Idan Allah ya sanya na dawo da daddare zan saurari karatun shi in Allah da kafin safiya. To dama akwai karatun tafsiri wanda za mu riƙa yin minti 30, wanda za mu fara shi daga gobe idan Allah ya kai mu. Za mu fara shi a saha group ko in ce page na Facebook mai suna Daru Taskiya. Daru Taskiya. Daru Taskiya, sai a yi satin a ga daman dai duk wanda suke bin karatunmu a can muka fara yin wannan tukuicin ma a Daru Taskiya kafin mu dawo da shi zuwa Taskar Sunna. To za mu koma Daru Taskiya, muna da karatun tafsiri daga ƙarfe 3 zuwa 3:30 agogon Najeriya ko? Wanda zai zama 2 zuwa 2:30 agogon Ghana da agogon mu na nan. Sannan idan mun kammala karatun tafsiri minti 30, kai tsaye za mu ɗora wani minti 30 akan masail sau, wato hukunce-hukunce, guziri dai kawai na mai azumi. Zai zama guziri ne na mai azumi, abubuwan da ya kamata mai azumi ya sani da ya aikata da wanda zai gudarwa da hukunce-hukuncen da suka rataye ma azumi da hikimomi da ke cikin azumi da amfanoni da ke cikin azumi, duk za mu yi Shi ma minti 30, wato ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4. To daidai wannan lokacin kuma in Allah ya yarda ƙarfe 4n wannan, to shi kuma shine za mu dawo da karatunmu wannan na tukwicin, zai zama 4 zuwa 4:30 ko zuwa 5, ya danganci da lokacin da muka samu. Shi kuma karatun tukwicin zai tashi daga Darar Taskiya zai koma a saha ta Facebook ɗina, Muniru Adamu Koza. A nan ne za mu ci gaba da gabatar da karatun na wannan tukwicin. Insha Allah kenan gobe zai zama karatunmu wannan ba zai zo a gobe, jibi kenan zai zama gobe ba mu da karatu, saboda na yau gashi muna ba da ansa shi. Gobe idan yayi karatu da daddare kamar yanzu da dare mu ba, sai dai a tarye mu jibi za mu ba da ansa karatun shi na gobe, sai kuma gata mu ba da amsa karatun shi na jibi. Wato dai zai riƙa yi in ba da ansa washe gari, saboda lokacin da na faɗa dare yayi, lokacin gabatarwa 12 ta taho, bai kamata mu riƙa riƙe mutane ba cikin dare sosai. So wannan ya sanya shine dalili. A karatuttukan mu za su zama guda uku daga gobe Allah ya yarda, kuma a jere akwai karatun tafsiri, akwai karatun masail saumi, sai kuma wannan tukuicin. Karatun tafsiri 3 zuwa 3:30 agogon Nigeria, Niger 2 zuwa 2:30 agogon Ghana, sai karatun masail saumi 2:30 zuwa 3 agogon Ghana, 3:30 zuwa 4 agogon Najeriya, sai kuma wannan tukuicin ƙarfe 4 zuwa abin da ya sawwaka kafin dai 5 in Allah yarda agogonmu na Najeriya, sai kuma ƙarfe 3 zuwa 4 agogonmu na nan da kuma agogon Ghana. A wannan shine sanarwa ta farko. Da fata Allah tabaraka wa ta'ala ya anshi ibadunmu gabaki ɗaya, albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A maganganu da malam yayi a yau, gaskiya karatun malam na yau yana cike da abun mamaki mai yawa. In mun bi a hankali cikin warware shi za ku ga abun mamakin da nake faɗa. Za mu iso wa mutane zuwa ga abin da ya bani mamaki, ban san ko su ma zai ba su ba, amma ni dai abin ya bani mamaki da kyau. Abu na farko wanda zan fara yin magana a kai shine malam ya yi maganan cewa abin da ya sa suka ƙirƙiri wannan karatu wai saboda ana wa annabi alaihi salatu wassalam ɓatanci, wanda kuma suka ga wai duk wannan ɓatancin da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam wai wata ƙofa ce da muka buɗe mu ɗan ɗariƙu, wai barin wannan ƙofar a buɗe ita ke kawo ana annabi ɓatanci, wai cewa ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam barkaji, duka wannan abun da ake ta yi ana tara mutane ana gaya musu magana ba aya ba hadisi, suna ganewa fa, suna ganewa. Wannan ƙofar da kake magana ba mu muka buɗe ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da kanshi ya buɗe ta da tabbacin cewa ya ce marra'ani fil manami fasa yarani fil yaqazati, hadisin da har yau ka kasa ije shi, ka kasa ture shi, har yau ka kasa ture shi. Annabi ya ce fasa yarani fil yaqazati. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine bar wannan ƙofar a buɗe na ɗaya kenan. Ya gaya mana dan ya tabbatar mana da cewa ru'yatul yaqazati mai yiwuwa ce, sai ce dan ni ma ai na iske wasu annabawa sun mutu an binne amma kuma na gansu. Ko ya tabbatar mana ya ga annabawa har ya musu limanci a Kudus. So da haka annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan ƙofar a buɗe. Akarmakallah, wallahi ko duniya za ta tashi ba wanda ya isa annabi ya buɗe ƙofa mu bar wani shaidani ya zo rufe ta. Da da'awar sunna ka ce wai za ka rufe ƙofar da annabi ya bar ta a buɗe, wallahi ba isa ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai buɗe ƙofa ba ya bar ta a buɗe kawai wani ya zo ya sha giya ɓera dan ya ɗauki mutane ba su da karatu, ya zo ya laɓe da sunna ya ta 419 da sunna tsawon watanni da shekaru. Allah ya kawo yau ranar da za mu nuna wa duniya ba ku tare da sunna ko ɗaya. Ga mu muna magana inda sunnar da ta rufe wannan ƙofar ku kawo ta, mu mun zo mun ce muku annabi ne ya bar ta a buɗe, kuma ba za mu taɓa barin wani ɗan tahalika ba ya rufe ƙofar da manzo Allah ya bari a buɗe. So da haka mu ne muke riƙe da tutar annabi Muhammadu, mu ne muke yi wa annabi Muhammadu aiki. Annabi ya bar ƙofa a buɗe, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya isa rufe ta. Ka ji da kyau. Kuma yana so in faɗa ma ka yarda ba za ta rufu ba. Tun zamanin su Ibn Taymiyyah aka fara wannan shegantakar na sai a rufe wannan ƙofar, ta rufu. Wallahi wannan ƙofar da ba annabi Muhammadu ya buɗe ta ba, billahi allazi daga zamanin su Ibn Taymiyyah zuwa yau, masifar da kuke ta yi akan wannan abun yanzu da ta rufu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ƙofa, gashi sai wahala kuke yi, sai wahala kuke yi, sai wahala kuke, kun kasa rufe ta. So da haka wannan shi nake so in faɗa maka.
So da haka da kake cewa wai garin haka muna janyo ayoyi, muna janyo hadisai, muna musu fassara cewa wai dole sai mun baiwa shehunne kariya. Aka raba kalla, ka sani fa mu da ku yanzu a kotu ce muke. Jama'a ku su ne yan kallon shari'a, alƙalinmu shine aya da hadisi. So da haka a wannan dagar masu kallon shari'a suna kallon abin da yake faruwa. Za mu gani shin mu da muke kawo ayoyi da hadisai, ku da kuke ƙoƙarin ture su da ginin tunani na hankali, daga ƙarshe zai bayyana ga jama'a su wane ne suke cuwa-cuwa. Mu dama-dama, wato wannan kalmar da kake faɗa tana mun daɗi cewa muna kawo aya mu murɗe. Wato abin da hakan ke nufi fa mu muna ma kawo ayar, ku da ke babu ma ayar ba ku kawo ta ba, balle mu gane kun murɗe ta ko kun faɗa daidai ba kuma da ita. Kuna ce muna kawo hadisi mu murɗe fassarar shi, wato alaman muna da hadisin kenan. Ku kuma hadisin ma ba ku da shi, balle ku zo da shi mu gane an murɗan ko ba a murɗe ba. Dan Allah, wanda ya zo da aya da hadisi da wanda ya zo hannu biyu sai surute da kasakasai, wane ne yake da shaidar da zai kaddamar wa kotu? Mai aya da hadisi. So da haka zancen ka na cewa muna murɗe ayoyi da hadisai, yau zan tona wani asirin ka yau in Allah yarda. Yau akan wannan ayoyin da kai ta kawowa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi da wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, dukka yau zan tona wani asirin ka, duniya za ta fahimta. In ka isa gobe ka zo ka kare wannan abin da zan faɗa yanzu, mutane ku biyo ni. So da haka mu an yarda muna kawo ayoyi da hadisi, kai ma ka yarda, sai dai ka ce muna musu fasarar ciwa-ciwa. To alhamdulillah mun dai zo da ayar da hadisin ko a lokacin da da aka faɗa ma duniya ba mu da aya ba mu da hadisi. Ba zan taɓa manta ba, wani sai da wata magana sai ce wai wallahi yayi mamaki, wai daman yan ɗariƙa suna iya kawo hujja da Qur'ani da hadisi ba daga zancen shehu ba. Wai ku kun daɗe kuna yaudarar ƴan uwanku ƴan izala cewa wai in an tashi ba mu da magana sai dai mu ce shehu ya ce. Gashi yanzu dai wannan halka ce nake yi, raddi ne nake maka na halkaka ta wajen 50 da wani abu. Ba magana wani maganin shehu ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce. Saboda daman shehu radiyallahu ta'ala anhu abin da ya ce mana, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Gashin nan ku muna ta dora maka maganganun a mizanin shari'i, ka rasa yadda zaka yi. Ka daɗe kana 419 din mutane. Eh, mene? Ka daɗe kana 419 din mutane akan ko to yau gashi mun ritsa ka, mun ritsa ka, ka rasa ayar, ka rasa hadisin. Mu kuma mun zo da ayar, mun zo da hadisin, kana so ka yi wasa da hankalin masu sauraron ka, wai muna musu fassara cewa mu je gaba da zuwa. Ai dai yanzu dai ka yarda musu cewa muna kawo ayar da hadisin ko maganar mu akan fassara ce ko inda fassarar mu take. So da haka duniya tana tare da kai, kifi na ganin ka malam mai jar koma. Eh, da kyau, wannan kenan. So abu na gaba da nake so in yi magana akai shine maganar a wani sharri da kake so ka mana. Ka zo ka yi ta kawo hujjoji da farko, ka kawo hadisi, ka ce annabi sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man kana abudullaha fa inna Allah fa inna man kana abudu Muhammadan fa inna Muhammadun kan mata ko, wa man kana abudullaha fa inna Allah hayyul la yamutu ko, man kana abudu Muhammadan fa inna Muhammadan kan mata, wa man kana abudullaha fa inna Allah hayyul la yamutu ko. Kana ta kawowa ka ce sayyidina Abubakar ya ce gashi dai man kana abudu Muhammadu fa inna Muhammadan qad mata, qad mata. Ka kawo labarin sai da Aisha ta ce manzo Allah ya mutu. Ka kawo labarin wa akarama kallah, dukkan wannan abin da kake tahsil hasil ne. Babu wani mutum mai hankali guda ɗaya, mai hankali guda ɗaya mai bin wannan matsalar ba da ta'assubanci ba, da niyyar fahimta, da zai fahimci abin da ka fahimtar nan cewa haka muke nufi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi muna nufin annabi bai mutu ba irin wannan rayuwar waccan da yayi ta cikin sahabbai wadda aka haife shi ya rayu yayi shekara 63 nan, muna so mu zartan maka cewa a'a har yanzu bai wafati ba, shekara 63 nan bata cire ba. Ba wanda ya wannan tunanin. Wannan tahsilul hasil ne kawai kake, abin da ke akwai ne kake ƙara tabbatarwa. Ba nan ne mahallin da za'in mu da kai ba, a'a mahallin saɓanin mu da kai, wato ka san cewa mutane sun fara gane shine kake so ka sake dawo da hankalin mutane baya. Ai ba mahaukata suke sauraron ka, gafata malam, ba mahaukata suke sauraron ka ba. So abin da kenan wannan kadiyar ba ita ce muhallin mu da kai ba, a'a Dukkanmu da mu da ku mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan mutuwar ta al'ada da ake haihuwar mutum, ya yi rayuwa tun daga tsumman goyo, ya yi rayuwa ta yarinta, ya je matashi, ya je ya girma, ya tsufa, ƙarshe ajali ya yi lafiya, ran shi ya fita, a naɗe shi, a gina ramin kabari, a bayan an mai sallah na musulmi a binne. Ba wanda yake da inkari akan wannan, ba nan ne mahallin ƙadiyar mu da kai ba. Saboda haka kar ka kawo abin da mu ba mu ce ba. Abin da muka ce, mun yarda wannan mutuwar irin wannan ta al'adar an yi ta, amma sai Allah ya ce kar mu ce an yi ta. Wannan shine kadiyar mu da kai. Allah ne ya ce to kun ga sun mutu, eh, to kar ku ce sun mutu. Muka ce to Allah shikenan, mu fa duka kadiyar mu a nan ne, mun ga sun mutu. Sai Allah ya ce kun ga sun mutu, eh, an binne, eh, to kar ku ce sun mutu. Sahabbai ma kenan wanda suka riƙa Annabi alaihi salatu wasalam jihadi. Duk da kana kawo wani shegantaka a nan gurin, dan zan ce shegantaka ai, wai duk shehunnan da muke magana babu wanda aka kashe gurin jihadi balle a ce yayi shahada. Yanzu aka raba kalla wannan karatun naka, wanda dan firamaren addinin musulunci ma ya san ba iya wanda ya mutu ba ne ba kadai a gurin yaki shahidi, ba shi kadai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya zana waɗansu mutane ya ce shahidai. Aka raba kallahu, to so kake mu ƙaryata hadisin na Annabi, ko kuma a'a so kake mu fassara shi kace mu mai fassara cuwa-cuwa? Yanzu nan gurin in na faɗa sai ka ce to ai ya ce, ai gashi suna cewa ba wanda kai mutu gurin yaƙi ba ne shahidi, kuma Annabi ya faɗa. Akwai mutanen da manzo Allah yanzu kamar mutumin da ya mutu a ruwa, Annabi ya ce shahada ce. Wanda wuta ta ci, Annabi ya ce shahada ce. Wanda ciwon ciki ya kashe, Annabi ya ce shahada ce. Matar da ta mutu wurin haihuwa, Annabi ya ce shahada ce. Wanda yan fashi da makami suka tare shi, suka mai gila, suka ƙwace mai dukiya, suka kashe, Annabi ya ce shahada ce, da sauran ire-iren su da magana da yawa. Yanzu kai ne kuma zaka zo ka tsugunna ka riƙa cewa mutumin da ya mutu wurin yaƙi shi kaɗai ne shahidi, aka rawa kallahu, kuma ka ce da'awa ce zuwa ga sunna. Shin baka san wannan hadisin ba ne? In baka san shi bai kamata ka zauna ka fara wa'azi ba. Akwai abubuwa da ya kamata ka koma makaranta ka sani sannan ka zo ka fara wa'azi. Tambayan farko. In kuma ka san shi, to menene dalilin da ya sanya ƙaryata shi ne kai, ko kana so ka ɓoye mutane gaskiya ne? Tuhumomin nan ya kamata dole dole ka amsa ɗaya. A da Allah ku yi haƙuri, hadisin nan da yake kawowa ban san shi ba. To kana da buƙatar ka ƙara karatu, shi yasa muke ta baka shawara. A'a jama'a na san shi. To ka san shi, me yasa baka faɗi sauran ba? Kace wanda ya mutu gurin yaƙi ne kaɗai shahidi. A abin da yasa ban faɗa ba dan ban yadda ba ne. Ka fito ka faɗa mu ji. Ko kuma a'a wallahi na sani kuma na yadda, kawai bana so ku sani ne, wato koyi ilimi kenan. Aka raba kallah, ka wa kanka kiyamul laili, kar san zuciya da kare ra'ayi ya sanya mu riƙa yi wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kutufo, kuma muna cewa muna da'awa zuwa ga sunna. Ya kamata a kiyaye wannan. Ya ina jan kunnen ka malam, ina jan kunnen ka wallahi, kuma ina son ka da alkhairi, amma ta bulle ba wallahi wallahi. So wannan shine dagan mu da kai. So da haka abun da ya tayar min da hankali, duk da ka kawo waɗannan kalmomi, sai cewa kai wai amma ana da ana jifan ku da ilimi da jahilci, ana ce muku ku jahilai ne. To ai ba damuwa dan wani ya jefe mu da jahilci, tunda sahabbai ma an ce musu jahilai, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Wannan kalmar aka rawa kallahu ita ce abin da nace karatu malam ya zo da abun mamaki. Muna wa malam tahaddi, dan Allah dan Annabi ka biyo cikin karatun mu ka fuddo inda kalmar mu guda ɗaya ba wai muka faɗe ta tasarihan ba, daman ka ce tasarihi ƙarya ce, wannan ƙarya ce. Ko talwihan ka kawo mana inda muka tuhumi sahabbai da ƙarya ɗaya, ka kawo mana inda muka tuhumci sahabbai da jahilci biyu. Ya sanya nike cewa mutanen mu dan Allah dan Annabi ku riƙa kallon wannan mutumin, ku riƙa kallo, ku riƙa kallon shi. Duk da suna barazanar za su yi blocking. Ni yanzu duk lokacin da ƙarfe 8 ta billahi lazi kowane aiki na kusa dakatar da shi. Haka nake yi kullun ta Allah. Tun da ya ce mana zai riƙa dawo karatu da ƙarfe 8, ranar da in ya ci bashin, ai akwai lokutan da yake cin bashin halka ɗaya, sai ce ku yi haƙuri gobe 4 zan yi. To zubar da sauran wani aiki kai tun 8 saura nake zama jikin wayata, ina ta refreshing, ina ta refreshing, dan kar ya ce a'udhu billahi ba tare da ni ba har sai ya kare, saboda ina so in mai adalci, kar in faɗi abin da ban ji da kunne na ba. Jama'a mu kurka kallon shi. Sannan Mutanen shi, ku riƙa bibiyar karatunmu, ko dan idan mun gaya muku malamin nan yana mana ƙarya, kar ku ce mun zalunce shi. Yanzu wanda yake bin karatun shi yake bin karatunmu. Ina so dan Allah dan Annabi, almajiran malam, kai ko cikin mutanenmu, wanda ya ji a cikin wata kalmomin da muka yi a ko ta kalma ko talwihan ko tasarihan wanda ta yi kama da cewa mun cewa sahabban manzo Allah jahilai, ko kuma mun ci mutuncin sahabban, kwatin daidai wurin ya fuddo ya yada wa duniya. Ni ko billahi lazi zan daina karatu in dai aka fuddo wannan kalmar. In fa ba a fuddo ta ba, to ya tabbata malam ya mana ƙarya. To shine abin da muke faɗa muku. Wannan ni da shi fa yanzu ga mu alaƙaidul hayati, ya faɗa in faɗa a idon duniya, ba daga ni sai shi a ɗaki ba, amma ya zo ya mun ƙarya. Dan me ba za mu ce yana washe wannan da suka wuce ƙarya ba? Ni dai yanzu ga ni da raina a duniya nake maganar nan tana jina, shi ma a duniya yake maganar ana jin shi. Rasa hujja sai kai ya kamata ya mun ƙarya ya ce wai ina cewa sahabbai jahilai, saboda wai sun fassara ayar da ba yanda na fassara ba, kuma fassarar ma zan zo muku da ita yanzu. Abinda mu muke faɗan zan zo muku da shi yanzu. So da haka akarmukumullahu, kai yanzu ka yarda bayan ma kare hujjojin ra'ayinka da kake yi da tunani na ƙwaƙwalwa, har kuma yanzu an mai da yaƙin sai an wa wasu ƙarya tukunna, abin da ba su faɗa ba a fito duniya a ce mun faɗa, wai a ce mun ce mun sifanta sahabbai da jahilci, wal iyazu billahi. To duk mutumin da ya zama ƙarya ita ce makamin yaɗa abin da yake son yaɗa, to wannan abin da yake son yaɗa ba na gaskiya ba ne. Dan gaskiya ba ta goyuwa da ƙarya a ce sai an haɗu da ƙarya sannan a tallata ta. A'a, ita gaskiya wallahi da ban mu da gaskiya da ganin tun da ta ƙare. Da mu ne yanzu za mu fara ƙirƙirar ƙarya muna liƙa mar, amma ba za mu yi ba. Har kasa kasan wannan na shirme na wasu mutanen da ba mu utabarai ba, muna da su jibgi na 'yan izala. Na ce ba zan kawo ko ɗaya ba, don me? Saboda ni aya da hadisi ta ishe ni. Amma shi yana can yana fama da yanzu bayan ya gama ɗauko kasa-kasai yana sa wa yana wata ni ƙarya da sharri. Yanzu ni ɗin da nake magana duniya na ji, ni ne zai zo ya wa ƙarya duk a cikin usulubin da'awa. Shi yanzu wannan ƙaryar da aka mun a hadisi mai lamba nawa aka samo shi? Ko a ayar da ke cikin sura wannan wace sura aka samo? Wai a ce muna kwatanta sahabbai da jahilci. Allah ya wadaran mutumin da yake da'awa zuwa ga sunna ya rasa aya da hadisi sai ya koma yana mutane ƙarya. Ka bani kunya, ka bani kunya. Ko ba zan sassauta ba a wannan ra'ayin, matuƙar ba a fuddo min ba a yanko inda muka ce gashi talwihan aw tasrihan mun sifanta sahabban manzo Allah da ƙarya ba. Wannan magana ko yin ta ma ba ma yi, ba ta yi kama da abin da muke. Kuma bari to in dawo kuma kai in nuna wa duniya ƙaryarka. Da bakinka, da bakinka ka faɗa a baya, da kanka ka ce ka tabbata 'yan ɗariƙa ba sa mu'amala da 'yan shi'a. Da kanka ka tabbata 'yan ɗariƙa ba sa mu'amala da 'yan shi'a. Duk inda kaga ɗan ɗariƙa ya je na mu'amala da 'yan shi'a, to wannan kawai ya je wakilcin kanshi ne, ba wakilcin ɗariƙa ba. Da bakinka ka faɗa a irin wannan karatun da kake, ba a wani karatun ka daban ba, a wannan karatun da kake na ba mu shirya. Ashe shiryar daman da zaka ba mu ta ƙarya ce, ta yi wa mutane ƙarya? An wa waɗanda suka mutu daga cikin shehannai, an biyo waɗanda suke dare ana ɗaukan kasa kasansu ana yaɗawa ana cewa su ne ɗariƙar Tijjaniya. Kuma yanzu ni ɗin ma gani gani ga ka zaka mun ƙarya. Duk dan usulubin da awakka ka rasa abin da zaka yaɗa ta da ita. Malam, na sha faɗa ma wannan da'awar taka ta neman kuɗi, ka daina yin dagar da za ta tona maka asiri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina ma rantsuwa, hatta mutanen jikinka wasu abokanka ne da wannan izalar ta shiga jikinsu. Na rantsi da Allah, dalilin wannan karatun yanzu sun fara mamaki. Akwai mutumin da yana cikin mutanenka abokanka, amma yake faɗa na ce shi wallahi bai taɓa tunanin kai jahili ba ne ce wannan karatun. Yace wallahi har ji maka kunyan wannan karatun yake yi. Malam, akwai matsala. Ina so in faɗa ma dagan nan kar ka tona kanka asiri. Tun da muka fara ta na san ba za ka sha ba, na kira ka saboda in suturce ka, na kira ka na baka shawarwari, saboda na san in tafiya ce tafiya asirinka zai tonu. Na san kana da matsaloli da yawa, ba na so in tona maka asiri duniya ta fahimta, amma ka dage kai dole sai ka tona asirin wasu. To yanzu wa garin ya wayewa? Tun da yanzu yau dai wannan karatun naka na yau kadai zabce maka wasu mabiyan zai kare har yau, zabce maka wasu mabiyan zai kare yi. So akwai matsala a kalla, ka rufa wa kanka asiri, ka je ka ci gaba da karatunka na neman kuɗi, kana raba mutane account number su turo ma kuɗi. Ya isa haka nan. Dan Allah ka kyala masu yin aikin su dan Allah, su ci gaba da yin aikin su dan Allah, kar ka bata musu, kar ka bata musu. La tuzhir shamatati li akhika fa yu'afihi Allah wa yabtalika.
Ka ji da kyau wannan kenan. Saboda haka wai yau kace to ku fito ku sarra abinda nake kiran ku, ku fito ku sarraha wa duniya shi'ancin ku. Yau ka sifanta mu da shi'a. Kwanakin baya kuma ka ce ba mu da alaka da shi'a. To daman can baya da kace ba mu da alaka da shi'a, shaida zurci kamar shaida ƙarya ce kamar kenan. Dan dole cikin maganan ka ta baya da ta yau sai an samu ƙarya. A baya ka ce ba mu da alaka da shi'a, a yau kuma ka ce ya zama wajibi mu fito mu sarraha wa duniya shi'ancin mu. Labudda cikin maganan nan guda biyu akwai ɗaya ta zama ƙarya. Yau mun zama 'yan shi'a, kwanakin baya mu ba 'yan shi'a bane. Saboda haka muna bin ka bashin wannan, dole cikin biyun nan akwai ɗaya ta zama ƙarya. Allah ya sauwaƙe da'awa ta zama sai an yi ƙarya a ciki, sannan za a iya samun nasara. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Maganar ayar wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wannan kalmar abinda nake so kace wai bal ahya'un, Allah ya ce bari dai rayayyu ne inda rabbihim, can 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 wajen ubangijinsu. Haka kace wai can wajen ubangijinsu, wato ubangijin can wani wuri yake daban, can wani wuri yake daban. Shi yasa muke ce muku mujassimun, kuna jassama ubangiji tabaraka wa ta'ala, wai can can wani wuri yake daban. To suna can wajen ubangijinsu suna rayuwa. To tambayin da nake maka, wannan fassarar da kace ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne can wajen ubangijinsu can, wani magabace maka wannan fassarar ita? Wani magabaci? Ai baka kawo mana magabatan ba. Jama'a, ina kiran ku dan Allah, tunda ya ce wannan maganganun a daina yi, kar in kawo aya in fassara saboda bai isa ba, dole sai na kawo magabata. Tare da cewa wallahi, amma shi sai ya kawo kuma ya fassara, bai kawo magabatan ba. Yanzu wannan ayar da sai ya ɗauko muku tafsiran da suka fassara da yadda yake nufin shi. Dan Allah ku tambaye shi wani tafsirai suka fassara da yadda yake nufin, ya kawo muku. Na biyu, in dai magana ce ta a fassara aya ko hadisi kawai da fahimta, na rantse da Allah fahimta ta yadda zan fassara aya da hadisi sai ta fita shi, dan na fi shi larabci. Wannan garanti gare ni kawai. So da haka in ana maganar ni da shi, a aje maganar magabatan a kawo cancanta fassara aya da hadisi, wallahi na fi shi. Ban taɓa yin irin wannan alfaharin ba sai yau, kuma Allah ya sa daga yau ka in ƙara. Yau ma da na yi a fusga ce ta harshe, Allah ka yafe mun, Allah ka mun gafara, wallahi ni ba kowa bane, wallahi ni ba kowa bane, wallahi ni ba kowa bane. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kar Allah ya ƙara nuna mun cewa akwai wani wanda na fi, kowa ma ya fi ni. Ayi afwa da wannan kalmar da na faɗa na cewa na fi shi, ina neman yafiya Allah, ina neman yafiya Allah, kowa ma ya fi ni. Amma dai ina so kawai mu koma ka'idar yanda ya ce sai na kawo magabata, to shi ma ya kawo wani magabaci ne ya fassara masa wannan ayar da yanda yake nufi. Malam, wannan ayar bal ahya'un, iya nan karatu yana iya tsayawa. Yurzaquna inda rabbihim shine abin da ake magana, yurzaquna inda rabbihim, ana ciyar da su. Dan mirayayye baya rayuwa sai da abinci, sai Allah ya kawo abincin. To Allah ya zaka ce ana ciyar da su, ba mu ga suna fitowa suna noma suna kiyo suna samun abinci ba? Ashe inda rabbihim, arzikin su yana ga ubangijinsu. Wannan shine ma'ana. Kai waye ya fassara maka ita da yadda ka fassara? Sannan abin da nake so ka fahimta malam, mu fa maganar cewa annabi alaihi salatu wassalam a daina cewa ya mutu ba mu muka faɗa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce sahabbai ma kar a ce haka, kar a ce su mutu shahidai, waɗannan shahidai kar a ce su mutu. To na san wani zai ce to ina magabata na, bari in kawo maka hadisin da Al-Bazzar ya rawaice shi daga Anas bin Malik. Ka san mu alhamdulillahi, alhamdulillahi da gamu da hadisi muke kare ta, tunda ka ce kuma mu koma maganganun magabata za mu zo. Al-Imam Al-Bazzar ya ruwaita daga isnadin shi zuwa ga Anas bin Malik, kuma malamin ku Albani, ka san dai kowa ya Albani a duniyar izala ƙarya ne wanda ya ce bai san Albani ko, duk da ka ce shi ma kana mai raddi. Albani ya ce wannan hadisin hasani ne. Mai hadisin ya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Al-anbiya'u, annabawa, ahya'un, rayayyu ne, yusalluna fi quburihim, har ma suna sallah a cikin kabarinsu. In ji wa? In ji Annabi Muhammadu.
So da haka duk wani abu da zaka kawo mana, ga Allah ya ce kar mu ce sun mutu, rayayyu ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Albani ya inganta, ya ce hadisin hasani ne, kar in ce ya inganta ka ɗauke shi da ma'anan shi ta sahihi, ka kawo mana boboci kana rudar da mutane kana cewa wai ba mu san ilmin hadisi. Zan yi magana akan hadisin Damrata da ka kawo, zan yi magana. Anbiya'u, annabawa, a haya'ur rayayyu ne, fi quburihim yusalluna, suna yin sallah a cikin kabarinsu. Yusalluna fi quburihim, suna yin sallah a cikin kabarinsu. Suwa? Annabawa, injiwa inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muslim ya yi riwaya a cikin Sahihu Muslim, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da zai tafi Isra'i da Mi'raji, ya ga Annabi Musa a cikin kabarin shi yana sallah. Ya ga Annabi Musa a cikin kabarin shi yana sallah a Muslim. Dan Allah, rayayye ne yake sallah ko wanda ya mutu? Bari mu yi tambaya irin taka. Rayayye ne yake sallah ko wanda ya mutu? An ji wannan? Za a ce magabata, magabata, magabata. Bari in ka maka magabaci ba irin magabata na jiya na 419 ba, irin su Ahmad Shakir, irin su Shu'aibu al-Arnaut, ba irin su ba, yan jiya, yan shekaran jiya. Bari in kawo maka al-Imam al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi ya rasu hijira na da shekara 458, wanda idan aka bi saɓani na wasu daga cikin malamai yana cikin salaf, dan akwai saɓani akan tahdidin lokutan salaf. Wasu sun ce waɗanda suka rayu a cikin ƙarni uku na farko, khairul quruni qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum, wannan ba saɓani. Duk wanda yake cikin wannan alqurunus salasa al-mufaddala ba saɓani, yana cikin salaf. Inda saɓani yake, wanda ya zo a ƙarni na huɗu da ƙarni na biyar, nan ne aka samu saɓani. Wasu malaman suka ce suna cikin salaf, wasu suka ce ba sa ciki. To idan muka ɗauki wannan masu saɓanin, Imamul Baihaqi yana cikin salaf, dan ya rasu shekarar hijira na da shekara 458, a shekara 1000 abin da ya rage shekara 19 yanzu ya rage kaɗai ya shekara 1000, a ba ma 19 ba, shekara 17, 17 ya rage shekara 1000 kenan, shekara 983 gare shi yanzu da barin duniya, ba da haihuwa ba, da barin duniya. An haife shi a ƙarni na huɗu, ya yi wafati a ƙarni na biyar. Al-Imamul Baihaqi ɗin nan, barkaji har littafi ya rubuta, ya sunan littafin? Hayatul Anbiya ba'da mautihim. Ka fito ka ce babu littafin. Kun ji jama'a, kun ji salaf, kun ji salaf fahimtar su? Littafi yayi sunan shi Hayatul Anbiya ba'da mautihim, rayuwar annabawa bayan sun mutu. Wannan littafin yana so ya tabbatar da cewa annabawa dan sun yi wannan mutuwar, rayuwa take kuma rayuwa Allah yake maida musu. An ji wannan yana cikin salaf ko baya ciki? To a kawo mun kawo hadisi al-anbiya ahya'u fi quburihim sallun, mun kawo daga cikin salaf. Ba sai na kawo maka maganar Suyudi ba, tunda da ta Suyudi na kawo zaka rushe ta, amma shi ma yana da littafi sunan shi Imba'ul Azkiya'i bi Hayatil Anbiya'i. Wannan littafin zai baiwa masu hankali labari cewa lalle fa annabawa suna nan da rayuwarsu, amma ban maka hujjar littafin Suyudi ba dan kai baka tare da shi, duk da yau kuma ka kawo hujjar littafin shi, amma ba hujja na ma da littafin shi ba. Kar gobe ka dawo ka ce zaka soki Suyudi, ba hujja na ma, na maka hujja da littafin Bai Haƙi kawai. Na Suyudin bar mana, mu mun yadda, ku da baku yadda ba kar ka mana magana akan shi. Na maka hujja da littafin Bai Haƙi, Hayatul Anbiya ba'da mautihim. Biyu. Na uku, zan maka hujja da abin da al-Imamul Qurtubi ya faɗa. Al-Imamul Qurtubi ba mai tafsiri ba, mai fassara, mai sharhin Sahih Muslim, al-Mufhim. Al-Imamul Qurtubi sahibul Mufhim, wanda Imamul Qurtubi ɗin nan ya gabaci Ibn Taymiyyah, yana gaban Ibn Taymiyyah. Duk da shi ma yana cikin karni na shida ne yayi rayuwar shi ya bar duniya radiyallahu anhu, amma dai ya riga ya dan Taymiyyah, yana gaban dan Taymiyyah, dan Taymiyyah da kuke ta rigima akan shi. Ga abin da ya kawo a cikin Al-Mufhim sharhin Sahih Muslim. Me ya ce? Da ya kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga Annabi Musa a cikin kabari yana sallah, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa hazal hadisu, wannan hadisin ya dullu, Yana yin nuni bi zahirihi, akan zahirin dalilin shi, yana nuni ne ala annahu sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ra'a Musa, ya ga annabi Musa ru'yata haqiqatin, gani na ƙiri da ƙiri, fil ya qazati, fil ya qazati. Shi yasa lokacin da kake ta dagan nan kana cewa zaka kawo littattafan magabata, na maka jan kunne daman Qurtubi ɗin nan shi ya kawo wata magana da har su Ibnu Taymiyya ita suka ɗauka suka tarawajawa, su Ibnu Hajar ta faɗin abin da suke faɗa na cewa ba a ganin annabi, tare da su ce su kawai ra'ayoyin ne suke kawo, ba tarjihi suke ba ma da yawan su, ko da yake wasu suna tarjihi, wasu suna tarjihi. Kamar yanzu Ibnu Taymiyya shi yasa Ibnu Abdul Barr cikin waɗanda suka ce ba a ganin annabi bayan yayi wafati, tare da Ibnu Abdul Barr ɗin nan, Ibnu Taymiyya da ya ce Ibnu Abdul Barr ya faɗa, shi ma ba isnadi, ba isnadi. Ibnu Abdul Barr ko da ya inganta cewa ya faɗa ba a ganin annabi, to shi kaɗai ne malami ɗaya tak na salaf da ya kore wannan matsalar. Wannan matsalar ta fi ƙarfin ka malam, wallahi ta fi ƙarfin ka. Ina gaya ma Ibnu Abdul Barr shi kaɗai ne malamin da zai shiga cikin salaf, cikin waɗanda suka soke ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ba inda aka gani a littafin shi dan Taymiyya ne ya ce ya faɗa, ba isnadi, ba isnadi. An fahimci wannan? To wannan Imamul Qurtubi din ina gaya maka ya ce abin da hazal hadisu yadullu bi zahirihi ala annahu sallallahu alaihi wa sallama ra'a Musa ru'yata haqiqatin fil yaqazati, ya ga annabi Musa gani na gaske kuma ido biyu a falke, wa anna Musa kana fi qabrihi hayyan. Sannan hadisin ya nuna mana, zahirin hadisin ya nuna mana cewa annabi Musa yana nan a raye a cikin kabarin shi, yana nan a raye a cikin kabarin shi, yusalli fihi, kuma yana sallah a cikin wannan kabarin. Bari ka ji abin da al-Imam al-Qurtubi ya ce, as-salata allati kana yusalliha fil hayati, irin sallar da yake lokacin da yana rayuwar duniya, irin ta yake a kabari, kuma ita ce annabi ya gani ido biyu kirikiri. In ji wa? In ji al-Imam al-Qurtubi, malami daga cikin malaman da suka zo salaf, salaf ɗin da kuke ta mana magana. Sai ce wa haza kulluhu mumkinun, sai ce wannan da muka gaya maka mai yiwa ne. Wato daman kamar malam ya sa akwai irin su Asadi Sunna waɗanda su ba komai suke yarda ba, suna auna komai da hankali. To da ya faɗi wannan sai ya ga kamar kar su Asadi Sunna su taraurawa su ɗan samu shakku, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce a ku za ku ji, wa haza kulluhu mumkinun, wannan da na gaya muku duka zai iya yiwa. La ihalata fi shay'in minhu, babu wani abu a cikin shi wanda za a ce ba zai yi ba, babu. Dan mi? Sai ce wa qad sahha, inda nake so in kawo mu kenan, duk da wancan ma yayi ma'ana cikin tattaunawar mu ne. Sai ce wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, anna shuhada ahya'un, cewa shahidai ma rayayyu ne, yurzaquna, ana ciyar da su. Kaga a nan da ke shi bai fahimci a haya'un inda rabbihim irin fahimtar da kamata ba, ko inda rabbihim din ma bai kawo ba, kawai cewa anna shuhada'a ahya'un yurzaquna, shahidai rayayyu ne ana ciyar da su. Wa wujida minhum man lam yataghayyar fi qabrihi min as-sinin, ya ce kuma ma abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan, an samu wasu daga cikin shahidai bayan sun daɗe a kabarinsu an tono su ba su canza komai ba, suna nan lafiya lau kamar yanzu suka mutu. Wannan jikin da zai yi abin ne a kabari, yayi kwana da kwanaki, yayi wata da watanni, yayi shekara da shekaru, a tona a fuddo shi lafiya lau, kai ka san ba gawa bace, kai ka san ba gawa bace. Gawa ko in ka aje ko baka binne ba, ka aje ta ka gani kafin sati yanda za ta yi ta kumbura, ta yi tsutsa, ta fashe, ta riddige. Amma duk mai ran da aka binne yayi shekara da shekaru aka fuddo shi lafiya lau, kai ka san wannan mutumin rayayye ne, barci kawai yake. In jiwa duk ba in ji Imamul Qurtubi ya ce dan me wa wujida minhum man lam yataghayyar fi qabrihi min as-sinin, ya ce wa idza kana hadha fi shuhada'i, to idan ku har wannan shine abin da ya tabbata ga shahidai cewa rayayyu ne har ma ana ciyar da su, sai ce to fal a kana fil anbiya'i ahara wa aula, to wannan ya kasance ga annabawa shine mafi dacewa, shine mafi cancanta. In juwa in ji al-Imam Qurtubi. Ba zan so in ƙara maka ba, amma wannan dagar dan Allah Tunda kana ta kokkorewa, kana ɗaukan mutane ba su abin da suke ba, sai ka janyo hadisin man kana ya abudu Muhammadin wani Muhammad kan mata, sai da Aisha ta ce manzo Allah mata, wane ne ya ce manzo Allah mata, kai mana ƙarya ka ce mana zagin sahabbai da wannan. Abinda muke so a je duka waɗannan. In ka isa ɗauko tafsirai mu koma salaf ɗin ni da kai, mu ga me salaf ɗin suka fasara wannan ayoyin. Mu koma. Wannan na barka haka, ina da irin wannan maganar daga Ibn Taymiyyah, sai ranar da ka yarda za mu tattauna zan fiddo maka ita. Me Ibn Taymiyyah ya faɗa? Ina da irin wannan maganar daga Ibn al-Qayyim, me Ibn al-Qayyim ya faɗa? Ina da ita daga Muhammad al-Amin Ash-Shinjidi, duk waɗannan daga cikin malaman ku ne na Izala. Ina da ita daga Allajanatu Da'ima ta malaman Izalar Saudiya, su Usaimin din wannan, su Bin Baz din wannan. Ka ga me suka faɗa akai, suna tare da kai? Kai kaɗai ne kake hauragiyanka a cikin wannan matsalar, banda kai ba kowa, kai kaɗai kake hauragiyanka a cikin wannan matsalar. So da haka ina jiran ka, tunda wannan damar ita ce kake magana, to mu koma littafan salaf ɗin. Kar ka ƙara fassara mana wannan ayat da kake fassara ta. Mu koma littafan salaf ɗin, mu haɗu da kai a littafan magabatan, sai mu ga wane ne za a yi ƙasa-ƙasa da shi da hujja. Ka sani wannan karatun na yaudara da ake wa mutane, ana haɗawa da ƙarya da gina abu da hankali, wallahi lokacin shi ya wuce, kuma in baka yi taka tsantsan ba sai tasirin ka ya kare a faɗin duniya. So da mutane sun fara gane kawai ashe aikin banza ne karatun ma babu kasin ba ce kawai da ɗan asusun maula a baya. Ka kiyaye abin da yasa yau ne zafi al'umma. Ba zan taɓa yarda a kwatanta mu da cewa muna cin mutuncin sahabban manzan Allah ba mu sassauta mutum. Wannan cin zarafin ya isa haka nan. Ko da yake astaghfirullah, na ma fasa yin zafin. Ku yi min afuwa jama'a, kai ma asali suna yi min afuwa. Na gano dalili, mutumin da ya sha duka shi yake rikicewa. Dole ka rikici, baka da sauran hujja, dole ka diba wasu bayan Allah ka musu ƙarya. Tun kana wa waɗanda suka gabata, yanzu mu ma masu ran bari Allah ya matse ka kai ƙarya a gaban idon duniya su ji ka mana ƙarya. In ya so wanda Allah ya nufe shi da shari'a sai ya gane ana gina wannan maganganun ne akan ƙarya, sai mu ga ya za a yi. So wannan shi maganan mu da kai, in ka isa ka ware wata halka da zaka tattauna fassarar wannan ayoyin daga tafsiran magabata, mu ma sai mu tattauna ta daga ƙarshe sai mu gane. Amma fa ba haka ba, kawai ka ajiye ayoyin ka koma wasu gurare kana ɗaɗɗauko mana wasu maganganu kana sawa na wasa da hankalin mutane. Waye bai gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wafati irin wanda muke magana ba? Waye ya gaya maka wannan? Ba har ma mun fi ku sanin darajar wannan batun da kowannen mu yana addu'a iko ya je ya ga inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raudar Annabi Muhammadu mai alfarma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan kenan. Ina jiran ka ran da ka shirya mu wannan dagar ta maganar ganin Annabi kuru da kuru. Na riga na rufe wannan dagar, na san ta mutu, ba za ka iya tado ta ba, ta mutu. Kuma zan ƙara jaddadawa abinda kake faɗan nan na cewa wai ba za ku bar wannan ƙofar a buɗe ba, to ku rufe ta in kun isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya buɗe ta, ku rufe ta in kun isa, ku rufe ta. Sai a magana ta gaba, sai ka kawo wata rudani irin taka, a cewa ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin Isra'i da Mi'raji ya haɗu da annabawa. To amma wannan ai matsayin annabi ne kenan, wai dan ana so su ma waliyai a ce sun isko annabi, shi yasa aka ce to su ma suna ganin annabi. Malam, ko za ka ware lokaci ni da kai, wato tunda ba za ka yadda ai muƙabalan nan ba, za ka yadda ba, to na yarda mu riƙa yi a wannan saha, tunda ba za ka yadda da waccan ba. Ka ware lokaci dan Allah ka mana lacca akan menene ma'anan karaman waliyi. Bari in dora ka dungu in faɗa maka jahilan mabiyanka waɗanda suke binka da ta'assubanci su ji, masu kuma binka don neman gaskiya dan su nake wannan maganar. Ku ji masu bin shi don neman gaskiya, abinda malaman musulunci suka tafi aka yi ya halatta ya inganta zai iya yiwa ya zama mu'jizar annabi, yiwa ya zama karamar waliyi. Dalilin malaman musulunci na faɗin haka, da annabin da waliyin duka ba wanda yake yi. Annabin ba shi ke ganin dama ya mu'jiza ba, Allah ne yake bayyana ta a hannun shi. Waliyi ba shi ke ganin daman ya karama ba, Allah yake bayyana ta a hannun shi. Izan ashe da mu'jiza da karama duka aikin waye? Aikin Allah ne. Kenan aikin Allah ya yake bambanta. Annabi ba shi ke mu'jiza ba, Allah ne yake yi, sai kawai ya bayyana ta a hannun annabi. Waliyi ba shi ke karama ba, Allah ne yake yi, sai ya bayyana ta a hannun waliyi. Izan Duka aikin nawa yake nan? Aikin Allah ne. To a aikin Allah wanne ne za a ce zai yi, wanne ne za a ce bai yi wa? Wannan shine ta'arifin da malaman musulunci suka ba karama. So da haka duk abin da ya inganta a matsayin mu'ujizar waliyi, wannan abin zai iya inganta a matsayin mu'ujizar annabi, to wannan abin zai iya inganta a matsayin karamar waliyi. Wannan shine ta'arifin da malaman musulunci ahlus sunna wal jama'a suka baiwa karama, banda mu'tazilawa. Wannan maganar muna shirye mu kare ta, ba zan so in buɗa ta ba sai ranar da malam ya fito ce abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Amma ko da yake na san zai iya fitowa yayi ta auna muku da hankali, ranar duk da ya ce zai karyata ta, ku ce ya karyata ta da dalili, ba ya riƙa cewa ku kaddara ba yanzu an yi kaza, ku kaddara. Dan Allah ya daina riƙa zuwa da hujja kawai, ba ya riƙa zuwa kawai yana fita ko yana cewa ku kaddara an yi kaza ba, ku kaddara an yi kaza, kawai sai an jima an jima sai sa muku kaset. Duk a wuce wannan wurin, ya zo da hujja, ya zo ya karyata wannan maganar, ni kuma in dawo masa mu tattauna akan karama. Point na biyu da nake bin shi kenan. Point na ɗaya, fassarar wannan ayar da yake ta muku yawo da hankali akan ta daga magabata. Point na biyu, karama. Ina jiran ya tattauna wannan a cikin karatun shi, in ya so mu wargaje ta, dan yana ruɗar jama'a, a taimaki jama'a a fiddo musu wannan abun guda biyu. Amma magana ganin annabi wannan ina ƙara ja maka kunne, ta riga ta mutu, mun riga mun kashe wannan kes ɗin da kai, kar kuma in ƙara ji ka sake kawo mutane wannan magana. A magana ta gaba sai ka kawo wata ruɗani, wai ɗariƙu ya za a ce ne ya ba da, ya ba wancan, ya wancan, kuma daga baya su dawo suna jayayya. Eh, dama annabi sai ya ba da abu kuma sai ya zo daga baya hada fada. Ka ji jahilci. Ya aka yi Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Sayyida Aisha radiyallahu anha, sahabban manzon Allah, suka yi rigima? Duk darajar su ba daga manzon Allah ba ne ba, amma suka yi rigima hada yaki. Ka daina ruɗan mutane da abin da zai kai ma ka ruɗe ka ruɗar da waɗansu. Wannan ba hujja bace ba, ba hujja bace ba. Ruɗanin rigima tsakanin waɗannan baya ƙaryata asalin abin, kamar yadda rigima tsakanin sahabban manzon Allah bai ko wallazina ma'ahu, sai ce mi ashudda'u alal kufari, sai ce mi ruhama'u bainahum. Dan Allah ina so ka ware lokaci ka mana karatu a nan. Allah ya ce sahabban annabi suna tausayin junansu, aya ce, ba ma hadisi balle kace da'ifi, aya ce. Amma kuma kuma gashi suna yaƙi, wannan kuma waƙi ne. Dan Allah haɗa mana zaren wannan karatun, ka haɗa mana zaren shi da hujja, ba da daƙiƙanci ba, da hujja. Allah ya ce suna tausayin junansu, suna son junansu, suna ƙaunar junansu, amma waƙi ya nuna mana sun yi yaƙi, kuma yaƙi mummuna tsakanin ba'arin sahabbai aka yi ta yaƙi, sai na Ali da sai na Muawiya, sai na Ali da sai da Aisha, wakati duk sahabbai suka yi. Haɗa mana hancin wannan karatun. Ayar Qur'ani dai ta tabbatar, Qur'ani ya ce ruhama bainahum, waƙi ya tabbatar sun yi yaƙi. Shikenan sai mu ɗauki yaƙin su mu ƙaryata ayar Qur'ani ne? Amma ina jira saboda ka point na uku da nake so tattauna mana wannan, ka haɗa mana abin da wannan ayar ta faɗa da kuma abin da ya faru a waƙi, ka fiddo mana mafahimtarka a ciki. In ba haka ba za ka ba da zari'ar da mutane za su fara bin Qur'ani suna ƙaryatawa saboda waƙi. Ina jiran ka akan wannan shi ma. Abu na gaba sai hadisin Damrata. Jama'a, wannan hadisin mutumin nan ya rasa yadda zai yi da shi. Kun san me ya ruɗa shi a cikin wannan magana hadisin? Abin da ya kawo shine a da ya ce babu ko ɗaya daga cikin sahabbai da ya taɓa ce ya ga manzo Allah. Da aka yi ruɗu mutane. Bai karanta ba ne bawa Allah, bai karanta ba. Shi yasa kullun ka koyi abin da malamanmu suke koya mana. Maulana malamanmu kullun in za su yi karatu, in za su faɗi wani abu da ba su sani ba, sai su ce abu kaza kam ni dai a ilimi na ban san shi. Ba sa cewa babu, ba sa cewa babu. Har Professor Maqari radiyallahu anhu idan ya faɗi wannan sai ya faɗi wata kalma sai ya ce amma fa ku sani akwai bambanci tsakanin babu da ban sani ba. Haka yake faɗa. Sai ce akwai bambanci tsakanin babu da ban sani ba. Ban sani ba iya ilimi na ne. Kenan bai iya kora kuma ya zama akwai, tunda ni ne ban sani, ta iya akwai shi ban sani ba. To ka riƙa irin wannan dan Allah in kana so ka huta. Amma ka tara mutane ka ce musu abin nan babu, kuma muka kawo. To tunda mun kawo da sai ka yi haƙuri ka ce wa jama'a na yi kuskure, Ban san da akwai wannan ba, shikenan an wuce gurin. Amma kai ta musu wannan yawo da hankalin kifaɗi kifaɗi, kuma ka bari har mutane su gano cewa kifaɗi ce kake yi. Sai jiya, magana jiya da muka yi a kan maganar Imam Ahmad bin Hanbal, ya kawo hadisi daga Imam Ali, sai malam ya soke mana shi da magana Ahmad Shakir da Shu'aib Arnaut. To a nan jiya ya yi wata barazana, ya ce yana da littattafai sama da 50 wanda suka soke wannan hadisin. Fuddo su, me ya sanya jiya ka fuddo biyu kadai kuma yau baka ƙarshe sauran ba? Fuddo su duk, fuddo su ka gama loda su sai in hada in bugi. Ina da hujja ne ma ai, kai da gani na ka san da hujja nake tare, da hujja nake magana ba da fira ba. Fuddo su. So da ya tashi me ya kwanye, kun ji jama'a irin fasalar ɗin da yake so mai da mun akan su kenan. Daga wanda ya mutu a 2016 sai wanda ya mutu a 1958, su ne salaf ɗin da suke so in kun yarda su ne salaf, to sai a riƙa ɗauko maganganun salaf ɗin gaske irin su Imam Ahmad bin Hanbal, sai a haɗa da wannan salaf ɗin na boge, sai a ce salaf ɗin boge sun goge zancen salaf ɗin gaske. Shine fa abin da ake so a kai ku. Duk wannan salaf ɗin da yake ta kira bakin inda zai kai ku kenan. Salaf ɗin biyu ne, akwai salaf ɗin gaske, akwai salaf ɗin boge. To idan kuka yarda ana yaudaran ku da salaf salaf, to ƙarshe zai riƙa ɗauko maganganun salaf ɗin gaske sai ya goge su da maganganun salaf ɗin boge, saboda mu an zaci ba mu yi karatu ba sai mu ɗauka. Yanzu jiya da ya faɗa, a wane ne Ahmad Shakir haka Shu'aibu Arnaut, wani sai ya ɗauka ma kila can wajen zamanin sahabbai aka yi su. Ba sahabbai ba ne malam. Ka riƙa haɗawa da shekarun da duk wanda zaka hujja da shi, ka haɗa mana da shekarun da ya fito, tunda abin naku ya koma a badan badantu. Sai da ya ga wannan sai fara wani yawo yana cewa to ku tsaya ku ji, su waɗannan masu kawo wannan maganar ba su san ilimin hadisi ba. To mun ji malama ba su ilimin hadisi ba, daga Bukhari sai Muslim su kaɗai ne suka wa kansu sharɗin siha. To ko dai ban san ilimin hadisi ba, na san wannan abin da ka faɗa. Ko dai ban san ilimin hadisi ba, na san wannan abin da ka faɗa, na san shi. Shi ya sanya ma littafin Bukhari a ce mai sahihu, littafin Muslim a ce mai sahihu, amma na Imam Ahmad ba a ce mai sahihu, sai dai ko in jahilin ilimin hadisi ne. Sunan Ibn Abi Dawud ko Tirmizi ko Nasai ba za a ce, ko Ibn Majah ba za a ce sahihu ba, sai dai a ce sunan. Sunan duk mun san wannan, duk mun san wannan, duk mun san wannan. Banda Hakim da ya biyo su da sharaɗin su ya fitar da sauran, ya sa sharaɗin nasu ya fitar da abin da ba su fitar ba, sai ce to al-mustadrak ga wasu hadisai da sun cika sharaɗi amma Bukhari bai fidda ba, Muslim bai fidda ba, yayi istidrakin su da littafin shi. Duk mun san wannan. Abin da yanzu kawai nake so, akwai wani abu da ya kamata malam shi ma yana roƙo zama point na huɗu da za ka yi karatu akai dan Allah. Shine duk da kana cewa baka sauraron karatu na, amma kuma irin amsoshin da kake ba da duniya tana fahimta kana saurare. Kaga wannan ma mutane za su riƙa zargin ka, me yasa kake cewa baka saurare, amma kuma duk abin da na faɗa bil harfi sai ka zo ka maimaita shi kuma ka ce zaka mun raddi. Ko wasu ka wakilta suna wannan jotin din suna kawo maka. Mutane sun san kana saurare, ba kuma kaskanci ba ne dan ka saurari karatu na, wallahi ba kaskanci ba ne. Yanda nake da gargazakkan nan na san dole ma kana karuwa, kana karuwa. Yanzu wannan hadisin na Zamurata da baka sani ba, ka zo Allah ya taimaka muka taya ka bincike muka kawo, da sai ka ƙara shi cikin khazina ka ta ilimi ya zame maka jari. Amma wata aya, wani kalma a ciki ta rudar da kai tara'a ɗin nan, kai ta yawo, kai ta yawo, muka taimaka maka ka samu ka iso ga, ka gode wa Allah, ka gode makaratun nan da muke yi tare da kai. Ina karuwa da kai, kana karuwa da ni. Ina karuwa da kai, kana karuwa da ni. Muna karuwa da juna malam. Mun gaya ma gaskiya. So da ka daina koyi mutane. So wannan sai ka dawo ka kawo wai hadisin, tunda hadisi ne munqadi, a saboda haka ya zama da'ifi. Aka rauka Allah. Wannan kalmar da kuke yawan faɗa, hadisi da'ifi, hadisi da'ifi, ta kai yanzu jahilan mabiyan waɗanda ba su da ilimin hadisi, idan aka ce hadisi da'ifi fa ɗaukar shi ke kamar hadisin ƙarya. Ya kamata ka fito ka wa mutane bayani menene matsayin hadisi da'ifi. Wai shin hadisi in an ce da'ifi ne kwata-kwata ba a aiki da shi kenan duka? Dan wallahi jahilan mabiyan ku haka suka ɗauka, in an ce hadisi da'ifi kwata-kwata babu inda za a saka shi ya aiki. So da haka tunda ni in na faɗa ba yadda kuke ba, kai ka fito ka faɗa mana ina da ina ne ba a aiki da hadisi da'ifi, ina da ina malaman hadisi, malaman musulunci suka yadda na aiki da hadisi da'ifi. Kai bayani. Kuma ni ina jin ka, da na ga ka kuskure zan dawo da kai hanya.
Kai bayani. So da haka ka daina mutane da hadisi da ifi, da ifi ba a aiki da shi kwata-kwata. Yanzu yau idan na ce hadisi akwai wuraren da an yarda a yi aiki da hadisi da ifi, wasu daga cikin jahilan mabiyanka za su fara ruduwa. To ina so ka fito daga bakinka ka gaya musu, ko kuma su tambaye ka, wai malam, dan Allah hadisi da ifi shi kwata-kwata ba a aiki da shi ne, ko akwai guraren da ake aiki da shi? Idan ko ba haka ba, to tambayar da zan baka a nan shine, Bukhari da Muslim su kaɗai suka yi siha, sauran littattafan nan duk na hadisi da hadisai da ifai a cikin dama ba su sharɗin siha ba. Me yasa tunda sun san hadisan da za su kawo har da ifai za su iya kawo, me yasa suka kawo? Kana nufin malaman hadisin nan sun aje mutane sun dora su akan hadisi da ifi don su cutar da su? Tunda dai Bukhari da Muslim ne kaɗai suka yi sharɗin siha, sauran ba su yi sharɗin siha ba, wato sun yarda hadisai da ifi za su iya kawowa. To me yasa suka yadda suka kawo hadisi da ifi? Dan ba a aiki da shi ne suka kawo shi? Ko a'a dan akwai inda za a aiki da shi? Ka warware mutane wannan abin to. Dan in ba haka ba fa zaka jefa mutane cikin sharri da yawa wallahi. Karatunka zai zama bai amfanar ba, sharri kawai ya ja. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata in yi magana akai. Sai maganan da kai na cewa ina ganin kusan dai maganganun da ya kamata in tattauna kenan. Ina ganin zan takaita a nan. Al'ummar musulmi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe. Idan Allah ya kai mu, za mu yi karatu na tafsiri da kuma karatun masail fiqh, masail saumi gobe kamar yadda na faɗa, saboda yanayin sallan tarawih da yanayin azumi abu ya canza, amma za mu bi karatun shi na gobe, zan saurare shi cikin daren gobe in Allah ya kai mu jibi ƙarfe 4 na yamma agogon Najeriya, Nijar da sauran maƙotansu. Ƙarfe 3 agogon Ghana da agogon maƙotansu da mu nan. Insha Allahu za mu haɗu akan Facebook Munir Adamu Koza, a nan za mu ci gaba da aikata kucinmu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa kullu amin wa antum bi khair.